حدثنا عبد الغفار ابن داود حدثنا يعقوب ابن عبد الرحمن ها وحدثني أحمد ابن عيسى حدثنا ابن وهب أخبرني يعقوب ابن عبد الرحمن الزهري عن أم مولى المطلب عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس ياتي قدمنا خيبر منذ garin Khaibar falamma fataha Allahu alaihi alhisna, lokacin da Allah ya buɗa ma manzon Allah wannan binni na Haibara, zukira lahu jamalu Safiya bintu Huyay, sai aka gaya ma manzon Allah irin kyawun Safiyatu bintu Huyay ibn Akhdab, kuma wa qad qutila zawjuha, an kashe mijinta da ake cewa Kinana, wa kana arusan, kuma dama amarya ce, ko da shi wancan mijin ya aure ta matsayin amarya ce, ba tare ba, ana aurenta ba a tare ba, kuma aka gabza wannan yaƙi na Haibar, kuma aka kashe mijinta. Fastafa annabi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi, manzo Allah sai zabi Safiya ya ban kansa. Fa kharaja biha, manzo Allah ya hito daga ya hito da ita bayan an gama yaƙin Khaibar, hatta balaga biha sadda sahaba, sai da manzo Allah zo wani wuri ake cewa sadda sahaba, fa halat, ta halitta ga manzon Allah, fa bana biha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tare da amarya shi. Summa sana'a haisan, sannan manzo Allah ya sa aka hada haisu. Abinda ake cewa haisu wani abinci ne kala uku. Kaga a sa dabino, a sa ainihin cuku, sai a sanya mai. To idan an sa aka yamutse aka yamutse, shi ake ce ma haisu wannan. Kamar yanzu yanda ake haɗa garin rogo da ƙuli da mai, kamar yadda ake haɗa garin rogo da ƙuli da mai, to haka ake haɗa wannan abinci wanda ake ce ma haisu. To shine manzon Allah kira da amincin Allah ya sanya aka haɗa. Fi na ɗayan sagirin, a cikin wata ainihin shinhiɗa ƙarama aka zuba wannan abincin. Sun maƙala li, sai ya ce ma Anasu, azin man haulaka, Anas, wanda duk mutanen da ke nan kusa kusa da kai ka shaida masu zo za a yi walima. Fa kana tilkal walimatu ala Safiya, wannan shine walimar da manzon Allah ya lokacin da ya aure Safiyatu. Summa kharajna ila al-madinati, muka to muka nuho Madina. Fara'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yahwi laha wara'a bi aba'a, sai na ga manzon Allah na lulluɓe ta ita Safiya din bayan shi bi aba'atan, da wani irin mayahi. To nan muka gane cewa ba baiwan manzon Allah bace, matar shi. Summa yajlisu inda ba'irihi, manzo Allah kuma in an sauke zango yana zama wurin raƙumin shi. Fa yada'u rukbatahu, manzo Allah sai ya sanya gwiwar shi. Wata da'u Safiyatu rijlaha, ita Safiya ita taka gwiwar manzon Allah ala rukbatihi hatta tarkaba, har sai ta haura raƙuminta. Ina manzo Allah ke tuntuɗa ta. حدثنا إسماعيل حدثنا أخي عن سليمان عن يحيى ابن حميد الطويل سمع أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أقام على صفية بنت هيي بطريق خيبر. من زان الله يا زمنا da Safiya ya Huyai nan hanya Khaibar salasta ayyamin, kwana uku, hatta a arasa biha, sai da manzon Allah ila da amincin Allah yayi ainihin tare da ita, ya zama angonta. Wa kanar fi man duriba alaiha hijab, tana daga ainihin cikin wanda ake sanya ma hijabi, ma'ana a sanya musu kangiya ya kasance mutane ba sa ganin ta. حدثنا اسماعيل سعيد ابن أبي مريم أخبرنا محمد ابن جعفر ابن أبي كثير أخبرني حميد أنه سمع أنس رضي الله عنه يقول أقام النبي صلى الله عليه وسلم بين خيبر والمدينة ثلاثة ليال. من زال الله يزمنا tsakanin Khaibar da Madina kwana uku. Yubni alaihi ya yubna alaihi bi Safiya, manzo Allah kila da amincin Allah na tarewa da Safiya. Fada aucin muslimin ila walimatihi, na kira musulmai zuwa waliman manzon Allah. Wa ma kana fiha min khubzin, babu waina cikin wannan walima, wala lahmin, babu nama cikin wannan walimai. Wa ma kana fiha illa an amara Bilalan, babu wani abu sai face manzo Allah ya umarci Bilalu bil anta, ya samu shinhida, fa busilat, aka shinhida, fa alka alaiha tamra, manzo Allah ya saka dabino, wal aqida, ya sanya ciku, wasamana, aka aje kitsen nama. Fa qala al muslimuna, Sai musulmai suka ce ihda ummahatul mu'minin aw ma malakat yaminuhu. Wannan dai Safiya ɗin nan, ko dai ta zama ɗaya daga cikin uwayen mu'minai, matan shi na gida, ko kuma ta zama malakat yaminuhu, aw ma malakat yaminuhu, ko abin da damar manzo Allah ta mallaka, kamar irin su Mariyatul Qibtiyya. Faqalu, su da kansu suka ce in hajabaha, in manzon Allah ya yi mata hijabi ya kange ta, fa hiya ihda ummahatul mu'minin, ɗaya ce daga uwan mu'minai. Wa in lam yahjubha, in bai kange ta ba, to fa hiya mimma malakat yaminuhu, tana daga cikin ma abin da damar ta mallaka. Falan martahala, lokacin da manzon Allah kira da amincin Allah ya tahi, to wa da'a laha khalfahu, sai shinhida mata shinhida daga bayan shi, wa maddal hijab, manzon Allah ya ja hijabi ya kange ta, ba mai ganin ta. Sannan suka gane cewa to ainihin Safiya matan manzon Allah ce. حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة حدثني عبد الله ابن محمد حدثنا وهب حدثنا شعبة عن حميد بن هلال عن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال كنا محاصري خيبر. Yace mun kasance muna masu tsare Khaibar, farama insanun bi jarabin fihi shahmun. Muna nan sai wani mutum ya je wata jaka da kai kitse a ciki. Fa nazautu la akhuzahu, sai na zabura in ɗauki wannan jikai. Faltafat, in waiwaya, fa izan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai na ga ashe manzo Allah ne ke kusa da ni. Fasta hayatu, sai na ji kunya, ashe gaban mutum mai daraja ba a waso su. Eh, natsuwa ake, ko me ka gani baka gwada kana so. Eh, gaban mutum mai girma, yana waiwaya ga manzon Allah sai ji kunya, sai ji bai ji daɗi ba. Gaban manzon Allah ya gwada wani san abun duniya, to ya ji bai ji daɗi ba. حدثنا عبيد الله بن إسماعيل عن أبي أسامة عن عبيد الله النافع وسالم عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى يوم خيبر عن أكل الثوم. من ذا الله رانا خيبر ya ce kada ƙara cin tahornuwa. Amma cin tahornuwa da manzo Allah hana a ci tahornuwa ɗanya ka bakin ka na warin tahornuwa. In ma har zaka ci, to ka kashe ta. Kuma in ma har ka ci, to kakka je inda manzon Allah ce kada a ci. Nan ba hani ba ne na haramci, dan kaka ce sai da tahornuwa haramun ne. Manzo Allah hana cin tahornuwa. A hani ne na karhanci. Manzo Allah ya hana a ci tahornuwa, a riƙa zuwa masallaci ko abin da ya kama da wannan. Manzo Allah ya hana cin tahornuwa wa alluhumul humurul ahliya. Ko manzo Allah ya hana cin naman jakin gida. Ba magana cin jaki. Naha an akali thawm. Manzon Allah ya yi hani daga cin tahornuwa. Wahiya huwa an nafi'in wahdahu. To wannan daga Nafi'u ne aka samu wannan. Wal humul humri al ahliya an Salim. Amma ruwayar humurul ahliya to shi kuma an karbo daga Salim ne. Amma ruwayar Salim babu maganar tawarnuwa. Shi ko ruwayar Nafi da tawarnuwa da naman jaki duka a ruwayar tashi. حدثنا يحيى ابن قزعة حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عبد الله والحسن ابني محمد بن علي عن أبيهما عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن متعة النساء. من زان الله رانا خيبر يا هنا أولا متعة يوم خيبر وأن أكل الهمور الإنسية. Wa manzo Allah ya hana cin jakkuna, naman jakin gida, amma jakin da ba a ci. حدثنا محمد ابن مقاتل أخبرنا عبد الله حدثنا عبيد الله ابن عمر النافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى يوم خيبر اللحوم الخمر الأهلية. من زان الله يا هنا رانا خيبر يا هنا أتي نامان جكوnan gida. حدثنا إسحاق ابن نصر حدثنا محمد ابن عبيد الله حدثنا عبيد الله النافع وسالم عن ابن عمر رضي الله عنهما قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن أكل لحوم الخمر الأهلية. من زان الله صلى الله عليه وسلم يا هنا أتي نامان جاكوnan gida sallallahu alaihi wasallam. حدثنا سليمان ابن حرب حدثنا حماد بن زيد عن محمد بن علي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر. من زال الله يهني لنا خيبر اللحوم الخمر الأهلية Daga cin naman jakunan gida. Wa rakhasa fil khayli, manzo Allah yayi rangwame a ci naman doki sallallahu alaihi wasallam. Amma ruwaya Khalidu wanda Maliku ya ruko ita, Khalid bin Walid, manzo Allah hana cin naman jaki da doki da alfadari, wal khayla wal bigara wal hamira da tarkabuha wa zina. To shi ruwaya Khalidu ya tabbatar cewa manzon Allah ya hana wannan, shi sa Maliku ya ɗauki wannan akan hani. حدثنا سعيد بن سليمان حدثنا عباد عن الشيباني قال سمعت ابن أبي أوفى رضي الله عنهما ياتي أصابتنا معجعة يوم خيبر. Yunwa ta same mu ranar Khaibar, mun ji irin matsanancin yunwa. Fa innal qudura la tagali, aka sanya tukane ana dahuwan nama, naman na zababbaka. Qala wa ba'ruha nalijat, kai wani ma naman ya nuna, abin da ya rage kawai a kama ci. Faja'a munadin nabi, sai ga mai shela na manzon Allah, la takulu min luhumil humri shay'a, kakku ci naman wannan jakunan ko kaɗan, wa ahriquha, kuzudda, saboda imani ko ɗanɗano ko ɗanɗano ba wanda ɗanɗana. Wa qala Ibnu Abi Aufa fatahaddathna annahu innama naha anha, muka dai muka kama labari manzon Allah dai yayi hani akan jakuna, la annaha lam tukhammas, dan ita jakuna idan an samu jakuna ba a tahmisin su wurin yaki, ba a tahmisin su, lam tukhammas. Kaga duk abin da aka samu za a raba gida biyar, a ba da nan, a ba da nan, a ba da nan, amma su jakuna ba su cikin da ake mata hamisi. Yanzu inda za a je yaki a samu jakuna da yawa, ba magana ta hamisi su. Eh, lam tukhammas, ba su cikin hamisi, kawai sai dai a kora su cikin baitul mali, shikenan kawai. Lam tukhammas, ko manzo Allah ya raba ba wanda yake so. Wa qala ba'ruhum na ana albatta, wasu ka ce to kwata kwata dai manzon Allah ya hana cin naman jaki, la'anna kanat ta'kulul azira, domin jaki na cin bayan gida. To shine sahabbai dai sun yi ijtihadi wurin menene illai hana. حدثنا حجاج ابن منهال حدثنا شعبة أخبرني عدي بن ثابت عن البراء وعبد الله بن أبي أوفى أنهم كانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم، suna tare da manzon Allah, fa asabu humran, suka samu jakuna, faɗa bahuha, suka jahe jakuna. Fanada munadin nabi, mai shela na manzon Allah ya shela, aka fi ul qudura, wannan tukanan a zubar da su. Haka aka zubar da wannan nama. حدثنا إسحاق حدثنا عبد الصمد حدثنا شعبة حدثنا عدي بن ثابت قال سمعت البراء وابن أبي أوفى رضي الله عنهما عنهم يحدثان، suna ba da labari an النبي صلى الله عليه وسلم، wurin manzon Allah suke ba da labari cewa annahu qala, manzon Allah ya faɗa yau Khaybar, wa qad nasabul qudura, sun riga sun dora tukane bisa murahu, wa aka fi ul qudura, kuma suka zidda wannan nama da ke bisa wannan ainihin tukane gaba ɗaya, ba wanda ya taɓa shi. حدثنا مسلم حدثنا شعبة عن عدي بن ثابت عن البراء قال gazauna ma annabi sallallahu alaihi ya ce mun yi yaƙi ta da manzo Allah na hawahu, ya koro hadisi irin wannan ruwaya. حدثنا إبراهيم ابن موسى أخبرنا ابن أبي زائدة أخبرنا عاصم ابن عامر عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة خيبر، manzon Allah ya umarce mu yaƙin Khaibar, an nulqiyal humar al ahliya, mu je wadda ainihin naman jakkunan gida, nayi'atan wa nadijata wa nadija, wata ma wadda ga ta dahu, wanda naman danyen nama shine nayi'a, wa nadija, da wanda ma aka dafa ya dahu, manzo Allah ce duk azidda. Summa lam ya amurna bi akalihi ba'du, mun ɗauka ko haramci ne ɗan lokaci, to daga nan ma bai ƙara ci abinci ba, shikenan sai ya zama haramcin ya ɗore. Summa lam ya amurna bi akali ba'du. حدثنا محمد بن أبي الحسين حدثنا عمر بن حفص حدثنا أبي عن عاصم عن عامر عن ابن عباس قال لا أدري، ban yi sani ba cewa a naha anhu sallallahu alaihi wasallam min ajli annahu kana hamulatan nasi. Shin manzo Allah ya hana cin jaki ne saboda shi jaki yana ɗauka kayan mutane, hamulatan nas, abin da mutane ke ɗora ma kaya. Fakari an ta zahaba hamulatahu, manzo Allah bai son kuma ya zamo duk abun ɗora kaya ba ya zama babu. Au harramahu, ko manzon Allah ya haramta shi fi yawmi Khaybara, Ya haramta ranar Khaybar lahamal humurul ahliya, ya haramta ainihin jakkunan gida ne kawai, ran nan kaɗai ya haramta. To dan Abbas ya ce ba su yi sani ba shin manzon Allah ya haramta, amma dai isharori da hadisai sun nuna cewa ya haramta shi ne kwata-kwata. حدثنا على سن ابن إسحاق حدثنا محمد ابن سابق حدثنا زائدة عن عبيد الله ابن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال يتي قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر للفرس سهمين وللراجل سهما. Manzon Allah ya yi rabon ganima ranar yaƙin Khaibar, doki yana da rabo biyu, mai doki ko kuma mai tahiya ƙasa a bashi rabo ɗaya. Kenan in kana da doki za a baka kaso uku, kaso biyu na dokin ka, kaso ɗaya naka. In kuma ka je ba ƙasa ka tahi tun daga Madina har Haibara, to kaso ɗaya za a baka. To kaga da akwai hikimomi da yawa ciki, saboda in an baka wannan zaka ci da doki, zaka ci da dokin. To shi ko wanda ya ce ƙasa shi kasan shi ne aka bashi. Kai ko mai doki ga ɗawainiyar ci da kanka, kuma ga ɗawainiyar riƙon doki, don kowa san yadda riƙon doki yake, kamar wata mata ce mai zaman kanta ƙwarai ƙwarai ko. To shi sa shari'ar musulunci sai ta tausaya, duk mai doki wanda ya je bisa doki to sai a bashi kaso biyu ko a bashi kaso ɗaya nashi na kanshi. Kaga wannan an taimaka mai kenan. Fasarahu Nafi'u, sai Nafi'u ya mai magana ƙasa ƙasa. Faƙala ce idza kana ma'ar rajul farasun falahu salasatu askum, idan mutum na da doki yana da rabo uku. Fa in lam yakul lahu farasun falahu sahmun, idan bai da doki yana da rabo ɗaya. Wannan fahimtar da hadisin ke nuna wa, wannan shine mafhumin hadisin, wancan shine mandukin hadisin. Shi Nafi'u sai ya mafhumin kenan, idan mutum na da doki za a bashi kaso uku, in mutum bai da doki kaso ɗaya za a bashi. حدثنا يحيى ابن بكير حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن ainihin جبير بن مطعم أخبره، يا باشي labari، قال ya ce مشيت أنا وعثمان بن عفان إلى النبي صلى الله عليه وسلم، da ni da Usman bin Affan mun je wurin manzon Allah. Fa kunna muka ce a adaita banil Muttalib min khumus Khaybar, ya Rasulullahi, banil Muttalib ka ba su khumusun Khaybar, wa taraktana, mu ko baka ba mu ba, wa nahnu bi manzilatin wahida minka, da mu da banil Muttalib duk matsayin mu ɗaya wurinka. Fa qala ya ce inna ma Banu Hashimin wa Banu Muttalib shay'un wahid. Da na ba Banu Hashim, ta da Banu Hashim da Banu Muttalib abu ɗaya ne. Qala Jubair wa lam yaqsimu an-nabi sallallahu alaihi wasallam li bani Abd Shams wa bani Nawfal shay'a. Manzo Allah bai ba bani Abd Shams ba, bai ba bani Nawfal komai ba, amma da Bani Hashim da bani Muttalib to duk abu ɗaya ne. حدثنا محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة حدثنا بريد ابن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه قال أبي موسى الأشعري بلغنا مخرج النبي صلى الله عليه وسلم، labarin hitowar manzo Allah ya je mamu, wa nahnu bil Yamani, muna Yemen. Fa kharajna, muka hito, muhajirina ilaihi, za mu hijira mu wurin manzo Allah daga Yemen. Ana wa akhawani li, da ni da wasu ƴan uwana guda biyu. Ana asgaruhum, ni ne ƙaramin su duka. Ahaduhuma Abu Burda wal akharu Abu Ruhun, sai shi ainihin Abu Musa al-Ash'ari. Kaji su uku waɗannan diyayyen shi ne, shine ƙarami. Amma na'am, imma qala bid'un wa imma qala fi 53 aw ithnatayn aw 52 rajulan, ko dai ya ce mutum 50 da ‘yan kai, ko mutum 53, ko mutum 52 min ƙaumi, daga cikin jama'a shi. Haka suke to daga Yemen za su je wurin manzon Allah. Farakibna safinatan, muka hau jirgin ruwa. Fa alqatna safinatuna ila Najashi bil Habasha. Da muka hau jirgin ruwa kai tsaye wurin manzon Allah za mu, amma sai jirgin ruwan nan sai ya kai mu Habasha, ƙasar Najashi. Wa wafaqana Ja'far ibn Abi Talib. Ah, muna zuwa sai muka ga Ja'far dan Abi Talib, wan Sayyidina Aliyu. Fa aqamna ma'ahu, muka zauna wurin Ja'faru hatta qadimna jami'an, da mu da Ja'farun sai da muka taho gaba ɗaya.
Da manzon Allah ya hito, da manzon Allah ya hijira ya koma Madina, to da su kuma suka tare a can Habasha wurin Ja'faru. To lokacin da Ja'faru zai baro ainihin Habasha, to da su da Ja'faru suka hito gaba ɗaya. Fa wafaqana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hina ftataha Khaybar, sai muka dace da manzon Allah, shi kuma ya hito yaƙin Khaybar, mu kuma mun baro Habasha. Wa kana unasun minan nasi yaquluna lana, wasu mutane na ce mamu, ya'ani li ahli safina, suna ce mamu ahli safina, sabaqnakum bil hijra, ai mu mun riga kun hijira zuwa manzon Allah. Wa dakala Asma'u bintu Umais. To wannan lokacin da kai Asma'u bintu Umais, ita kuma Asma'u bintu Umais ita ke auren Ja'faru ibn Abi Talib. Lokacin Ja'far ya rasu, sai ta haihi Sayyidina Ali, sai ta auri Sayyidina Abubakar, shine ya ta haihi ainihin Muhammad bin Abi Bakar. Lokacin Sayyidina Abubakar ya rasu, sai ta auri Sayyidina Ali. Nan ma gidan Aliyu ta haifa mashi wasu ɗiya guda biyu maza, cikinsu da kwai Yahaya. Yawwa, shi ainihin Ja'far ta fara aure. To lokacin da Ja'faru yana da rai, ita aka hijira kuma aka dawo. Wa hiya mimman qadima ma'ana, tana cikin wanda suka zo tare da mu. Ta shiga ala Hafsatu zaujin Nabi, ta je wurin Hafsatu za'iratan, ta je ziyara wurin Hafsatu. Wa qad kanat hajarat ila Najashi, ita ainihin tana cikin wanda suka hijira ya zuwa Najashi, ita Asma'u binti Umais, fi man hajara, cikin wanda suka hijira. Fa dakhala Umaru ala Hafsata, sai Umar ya zo wurin ɗiyar shi Hafsatu, wa Asma'u indaha, Asma'u binti Umais na nan wurinta. Fa qala Umaru, sai Umar ya faɗa hina ra'a Asma'a, lokacin da ya ga Asma'u ya ga baƙuwar huska. Fa qala, ce man hazihi, wannan kuma wace ce? Qalat, ya ce Asma'u binti Umais. Fa qala Umaru, Umar ya ce al habashiyatu hazihi am al bahariya, shin bahabashiya ce ko tana ɗaya daga cikin bahariya, wai jama'a Musa, Abu Musa al-Ash'ari suka hau gulbi suka taho? Fa qala Asma'u na'am. Asma'u ta ce ƙwarai ku. Kaga ta amsa mai gaba ɗaya, ta zauna Habashin kuma ta hau jirgin ruwa. Sai ta ce sabaqnakum bil hijra, ce ai mun riga ku hijira. Fa nahnu ahqqu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minkum, ai mu muka yi cancanta da manzo Allah gare ku. Fa garibat, sai Hafsat ta yi fushi. Wa qala, ta ce kalla wallahi bai yiwuwa, wallahi kuntum ma'a rasulillahi, kun kasance da manzon Allah kira da amincin Allah. Wa qala, ta ce kalla wallahi kuntum, kun zamo ma'a rasulillahi, tare da manzon Allah, yud'imu ja'iakum, yana ciyar da mayunwacinku, wa ya'izu jahilakum, yana wa'azi ga marashin saninku. Wa kunna fi darin aw fi ardil bu'ada al-bughada bil Habasha, mu ko muna can wata ƙasa ta bu'ada, manisanta kuma maƙiya, muna can Habasha. Mun zo ɗaya kuma mu musulmai ne, ku musulmai ne, da mu da kuwa suka yi shan wahala? Mu mai yi ku shan wahala. Wa zalika fillahi wa fi rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma mun yi wannan dan Allah dan Annabi. Wa aimullahi, na rantse da Allah, la at'amu ta'aman wala ashrabu sharaban hatta adhkura ma qulta li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba zan ci abinci ba, ba zan sha abin sha ba, har sai na ambaci abin da ka faɗa ga manzon Allah, abin da ka faɗi zan je in ga manzon Allah. Wa nanu kunna nuza, mun kasance ana cutar da mu da wannan maganganu. Wa nakhafu, ko muna jin shakku. Wa sa'azkuru zalika lin nabi, kuma zan gaya ma manzon Allah wannan, wa as'aluhu, kuma zan tambaye shi. Wallahi la akzibu, wallahi ina je wurin manzon Allah bani ƙarya, wala azigu, wallahi ba zan karkace ba, wala azidu alaihi, kuma ban ƙara komai akan abin da aka yi, zan hidi daidai abin da aka yi. Falamma ja annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya zo, ƙala ce ya nabiyallahi, ya annabin Allah, inna Umar ƙala kaza wa kaza, Umar ya ce kaza, Umar ya ce kaza. Ƙala, sai ce fa ma qultu lahu, to ke me kika ce mashi? Ƙala, ta ce qultu lahu kaza wa kaza, na ce mai kaza, na ce mai kaza. Ƙala, sai ce laysa bi ahqqa bi minkum, Laisa Umar bai zama bi haƙƙa mahi cancanta bi gare ni minkun da ku. Kaga manzon Allah ya karfafe su, ba Umar ba ne mahi cancanta gare ni fiye da ku. A ganin manzon Allah ya gwada Umar nashi ne, kuma nawa ne. Yadda Umar yake wurina, kuma haka kuke wurina. Umar bai fi ku ba, ko ba ku yi Umar ba. Shine siyasa ta manzon Allah. Laisa bi ahqqa bi minkum walahu wala ashabihi hijratun wahidatun. Da Umaru da abukan Umaru suna da hijira ɗaya. Walakum antum ahlas safinati hijratani, ko kuna da hijira biyu. Kun yi hijira kun tai Habasha, ko kun hijira kun zo wurina. Kala tace falaqad ra'aytu Aba Musa, na ga Abu Musa wa ashabas safinati, da ma'abuta jirgin ruwan nan, ya tuna suna zuwa arsalan ɗaya bayan ɗaya, yas'aluni an hazal hadisi, suna tambaya na game da wannan hadisin. Ma min ad-dunya shay'un hum bihi afrahu, wallahi babu wani abun duniya wanda suka yi farin ciki da shi fiye da wannan magana. Wala a'azamu fi anfusihim, babu wani abu mahi girma ga kawunan su, mimma qala lahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam, da irin abin da manzon Allah ya gaya musu, suna da hijira guda biyu. Sun yi jin wannan magana ta hilatsa masu zuciya. Ala Abu Burza, Abu ainihin Burda ya ce, qala Asma'u falaqad ra'aytu Aba Musa, na ga Abu Musa, wa innahu la yasta'idu hadha alhadisa, yana maimaita wannan hadisin minni gare ni. Qala Abu Burdata an Abi Musa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce inni la a'rifu aswata rufqati ash'ariyina bil Qur'an hina yadkhuluna bil layl. Manzo Allah ce ina jin ko ina sanin ainihin muryoyi na jama'a na ash'ariyin bil Qur'ani. In dai muryar ash'ariyun ce, na ji karatun Qur'ani, na san wannan ash'ariyun ne, saboda daɗin murya gare su. Abu Musa al-Ash'ari, manzo Allah ya ji yana karatu, ya ce kai, laqad utita mizmaran min mazamir ali Dawud, an baka murya kamar muryar Dawuda. Manzo Allah ce ai da na san kana ji na, in ji Abu Musa, ai la habarta hata habira, ai da na ƙara gyara murya gyarawa, ai ban san kana ji na ba manzon Allah, da na san kana ji na da na ƙara gyara ta gyarawa. To manzo Allah ce ina jin muryoyi na jama'ar ash'ariyina bil Qur'an hina yadkhuluna bil layl, lokacin suke shigowa da daddare. Wa a'rifu manazilahum min aswatihim, kuma ina sanin masaukansu saboda muryoyinsu bil Qur'ani bil laili, in suna karatun Qur'ani cikin dare, da na zo in ce nan gidan ash'ariyina ne, saboda na ji ai suna karatun Qur'ani, saboda muryar su daɗi gare ta. Wayan kuntu lam ara manazilahum, maza ce ko da yake ban san gida, ban ga gidajensu ba, amma ina gane gidajensu da muryoyinsu. Law nazalu bin nahar, ko da za su sauka da rana ban san gidajensu, amma in dare yayi ina gane gidajensu. Wa minhum Hakim, cikin su da kwai Hakim. Shine malaman hadisi suka yi saɓani, shin Hakim ɗin nan siffa ce ko Hakim ɗin nan suna ne? Zai iya ko zama kowanne, amma mafi inganci da mafi yawan malaman hadisi sun ce wa minhum Hakim nan siffa ce, cikin su da ko wani mai hikima. Wasu ka ce a kaɗan daga cikin malamai ce a wa minhum, cikin su da kwai Hakim, wani mai suna Hakim. Idza laqiya khayla aw qala idza laqiya al-aduwa, in ya game da dawakai na makiya, ko kuma in ya game aduwa ya game da maki, qala lahum inna ashabi yamurunakum an tanzuruhum. Yace inna ashabi, ainihin sahabbaina, yamurunakum, suna horonku, an tunziruhum, ku saurara musu. To nan manzo Allah kila da amincin Allah ya yabe su da wannan, ce cikin su da kwai mutum wanda yake mai hikima, wanda idan an haɗu da mayaƙa ko an haɗu da dawakai, to ba a saurin kai tsara, sai a saurara a gane shin waɗannan jama'an shin a abin yaƙi ne a yaƙe su, ko ba abin yaƙi ba ne ba, don kada a yi ɓanna. Yau ga ganin manzo Allah ya sifanta su da kyakkyawar sifa, mutane ne masu tunani da hangen nesa. حدثنا إسحاق ابن إبراهيم سمع حفص ابن غياث حدثنا بريد بن عبيد الله عن أبي بردة عن أبي موسى قال قدمنا على النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن افتتح خيبر. Manzon Allah mun zo shi bayan an gama yaƙin Khaibar, amma fa qasama lana, manzon Allah ila da amincin Allah ya ba mu rabon mu. Amma haka sani, walam yaqsim li ahadin lam yushhidil fatha ghayrana, in banda mu ba wanda manzo Allah ya ba rabo wanda bai je yaƙi, mu kadai.
Sai da muka zo an gama yaƙin Khaibar, amma da aka zo shi da manzo Allah ya ba mu rabon. حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا معاوية بن عمرو حدثنا أبو إسحاق عن مالك ابن أنس قال حدثني ثور قال حدثني سالم مولى ابن مطيع أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول يا جاء أبو هريرة cewa ibtatahana Khaybara walam nagnam zahaban wala fiddatan. Mun buɗe garin Haibara ba mu samu ganima zinari ba, ba mu samu ganima azurfa ba. Inna ma ganimna al-baqara wal ibla wal mata'a wal hawa'i. Mun samu ganiman ne ainihin albaqar, shanu, wal ibla da raƙumma, wal mata da kayayyaki, wal hawa'i da garaki. Sun man sarrafna ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ila wadil qura, zuwa wadil qura, wa ma'ahu abdun yuqalu lahu Mud'am. Manzo Allah da wani bawa da ake cewa Mud'am. Ahadahu lahu ahadu bani Dibab, ɗaya daga cikin bani Dibab kabila ce, ɗaya daga cikin mutanen bani Dibabi shi ba manzo Allah shi kyauta. Fa bainama huwa yahudu rahal rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kawai yana sauke siddin taguwar manzon Allah, iz ja'ahu sahmun a'irun, kawai sai wata kibiya ta zo mashi a'irun, ba a san daga inda take ba, shine a'ir, ba a san daga inda aka halbo ta ba, hatta asaba zalikal abda, sai ta samu wannan bawon Mid'am. Fa qala an-nasu hani allahu hani an lahu shahada. Kai, farin ciki ya tabbata gare shi, shi yayi shahada, kan ne manzo Allah hidima ka mutu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bale, manzo Allah ce eh haka ne, amma wallazi nafsi biyadihi. Manzo Allah ce eh haka ne, abin da manzo Allah ce eh haka ne, eh wanda ke man hidima ya samu haka, eh an ce mai hani'a. Amma wa wallazi nafsi biyadihi inna shamrata allati asabaha yawm Khaybar, mayahin da ya samu ya ɓoye ranar Khaybar, mil ganaim na ganima, lam tusib hal maqasim, ba a raba da ita ba, ba a samu rabo da ita ba, shi ya ɓoye ta nan da ya ɓoye, la tashtailu alaihi naran, tana haɓaɓɓaka wuta gare shi. Gane yana cikin wuta, manzo Allah ce cikin wuta yake, amma kuma manzo Allah yake mai hidima. Ai ana jin wannan, fa ja'a rajulun hina sami'a zalika min annabi, wani mutum ya ji wannan sai zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi shirakin aw shirakaini, hancin takalmi ɗaya ko hancin takalmi biyu ya ɗauko. Wa kala ce hadha shay'un kuntu asabtuhu, manzo Allah wannan ni ma can na dan same shi ban bayyana ba. Wa qala sallallahu, manzo Allah ce shirakun aw shirakaini min nar. Kai ai da ka riƙe sa da kai ma kanka hancin takalmi ɗaya ko hancin takalmi biyu na wuta. Kayan jama'a musulmai ke ta cin su. حدثنا سعد سعيد ابن أبي مريم أخبرنا محمد بن جعفر قال أخبرني زيد عن أبيه أنه سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول أما والذي نفسي بيده، na rantse da wanda lumfashi na ke gare shi, laula an atruka akhiran nasi babbanan laysa lahum shay ma futihat alayya qaryatun illa wa qasamtuha. Sai na Umar ke faɗa ce laula, wallahi na rantse da wanda lumfashi na ke wurin shi, baccin laula an atrukan akhiran nasi, kada in ban mutanen baya, shine akhiran nasi, mutanen za su zo nan baya, babbana matalauta. Wannan kalmar baƙuwa ce, har shi kan shi malamin da ke ta'aqibi akan Buhari shi bai taɓa ganin ta ba nan gurin. Dan kada in ban mutane matalauta shine babbana, ba su da komi, laysa lahum shay ma futihat alayya qaryatun, ba a ci wani gari da yaki ba, illa wa qasamta fa ce na rabe shi kama qasaman nabi sallallahu alaihi wasallam Khaybara, kamar yadda manzon Allah yake raba Khaybar. Sai dai wani wurin an ci to sai a rabawa a bashi wani irin gandu na musulmai. In an ce a raba a wa kowa, to da musulman baya suka taso yaƙi an bar yaƙi, ba wani gandun musulunci. An gane ko? Ba wani lambun da za ka gangara ka ce wannan lambun da musulunci, duk inda ka gangara da me shi, to kai in lalura ta kama kai za ka. Amma in ba mai shi na musulmai ne fa sai ka samu. To shine hikimar Sayyidina Umaru, ya ce walakin ni atarukuha hizanatan lahum, zan bata kamar taska ce gare su, yaqsimunaha, su ma in an ɗebo abin da kenan su rarraba kowa ya samu. حدثنا محمد بن مثنى حدثنا ابن مهدي عن مالك بن أنس عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر رضي الله عنه قال، عمر ya ce laula akhirul muslimina, wallahi baccin ƙarshen mutane musulmai, kan wancan hadisi ne za a ƙara maimaita makamancan shi, ma futihat alaihim qaryatun, ba a buɗe wani alƙarya ba, illa qasamtuha, face na raba wannan alƙaryai, kama qasaman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Khaybara, kamar yadda manzon Allah ya raba mamu Khaybar. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال سمعت الزهرية وسأله إسماعيل ابن أمية قال أخبرني أبي أنبسة ابن سعيد أن أبا هريرة رضي الله عنه أتى النبي، يا زول منزon الله صلى الله عليه وسلم، فسأله، ya roki manzon Allah ya ce ba shi wani abu. Faqala lahu ba'ru bani Sa'id ibn As, ɗaya daga cikin ɗiyan Sa'id ibn As sai ce manzo Allah, la tu'dihi ya Rasulullah, wala kaka bashi. Faqala Abu Huraira, Abu Huraira daga kai sai ce haza qatilu ibnu Qawqal, wannan ai kai ne ka kashe ɗan Qawqal sannan kana kafiri, ka kashe ɗan Qawqal wurin yaƙin Badar. Ɗan Qawqal musulmi ne, kamun ya musulunta yayi wannan. To kuma an zo roƙo, Abu Hurairah ya zo roƙo, mai ce kada a bashi. Shi kuma Abu Hurairah ta mai zai sai ce to ba kai ba ne ka kashe ɗan Qawqali? Aga allura ta tono mi galma. Faqala, shi kuma kasan Balarabe da magana. Faqala, shi kuma sai ce wa ajabahu, mamaki, liwabarin tadalla min qadumi da'an. Subhanallahi. Amma wannan hushi ne tsakanin sahabbai, ba ruwan mu. Wai Abu Hurairah ne ma wannan sufai. An san wabar? Zomo. Zomo shine wabar, saboda ai bai da dogon bindi. Wai Abu Hurairah ya ma wannan sufai, shi wannan sahabin, amma sahabbai ne tsakanin su. Yace wa ajaban liwabarin tadalla min qadumi da'an, mamaki ga wani ainihin zomo wanda ya taho daga qadumu da'an, sunan wani dutse ne can ƙasar Yemen. Wai Abu Hurairah yake cewa wai mamaki, wai ji wannan mutum wanda ya zo daga can wurin, wai zai zo nan ya mamata magana nan gurin. Abin da yake faɗa kenan. Wa yadhkaru an Zubairi, an Zubaidi, an Zuhri qala, ya ce ahbarani an Basatu ibn Sa'id annahu sami'a Abu Hurairah yukhbiru Sa'id ibn As, yana ba Sa'id dan As labari, kala ce ba asar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abana ala sariyatin min al-Madina. Manzo Allah kira da amincin Allah ya aiki aban akan wata sariya, wasu 'yan aike daga garin Madina, qibala Najdin, can jihar Najd. Qala Abu Hurairata faqadima abanu wa ashabuhu ala nabi, da abanu sahabbai suka zo wurin manzon Allah bi Khaybara, suka zo manzon Allah nan Khaybara ba'da maftataha, bayan manzon Allah ya buɗe Khaybar. Su manzon Allah da ya aike su suka tai aiken manzon Allah, sai suka ji manzon Allah na Khaybar, sai suka haɗu da manzon Allah a can Khaybar. Wa inna huzama khailihim lillif. Wa qala Abu Hurairah qultu ya Rasulullahi, sai ainihin wa inna huzama khailihim, ainihin wannan dammuna ainihin na dawakansu, dammuna na ainihin na dawakansu wanda ake daura doki haka, ba ana sa ma doki damara ba a daure shi tam. To kaka ce fata ce, kabar dabino ce, saboda ba ma ikon a sanya a sa fata. Lifu kabar dabino ce suke ɗaurowa a tiƙa a tiƙa, ita ake ɗamara wa doki. Wa qala Abu Hurairah qultu, nace ya Rasulullahi, manzo Allah, la tuqsim lahum, manzo Allah ai ba za ka ba su rabo ba. Wa qala Abanu wa anta bi hadha, a kai za ka yi wannan ya wabaru, ya kai wannan ainihin wabar, ainihin wannan zomo tahaddara min ra'asi da'an, wanda ya taho daga ra'asi da'an, sunan dutse ne. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya Abanu ijlis, falam yaqsim lahum. Manzo Allah ce ya Abanu zamna, amma manzo Allah dai bai doka kasamu ba, ya ba su Abanu din. Qala Abu Abdullahi ya ce abalu, ainihin abin da ke balu asidru, magarya. Na ga cewa ainihin a ai kaga da kwai ainihin.
Abin da ke dalu magarya can da aka ce a tahaddara min sidri da'nin, ka gane ko? To min sidri da'nin. To can baya da muka ce ainihin tahaddara min, ga can baya karatunmu da muka ce ainihin min qadumi da'an. To da kai wata nusa ana cewa min qadumi dal. To in an ɗauki dal ɗin, to ana nihin wani wuri ne wanda ke da yawan magariya, sunan wuri ne. Ala ayata halin dai, ko da ba'an ɗin aka sa ko da bal ɗin aka sanya, sunan dai wuri ne inda sahabban da ainihin shi ainihin Abu Huraira daga mutanensu daga can suka taho har suka sadu da manzon Allah. Haddasana Musa ibn Isma'ila. Lokaci yayi? Ha? Lokaci yayi? Alhamdulillah.